أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، سيدنا ونبينا مولانا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu albarka, ina mana barka da kasancewa a daidai wannan lokaci, musamman a wannan rana mai albarka na ranar Juma'a, ranar da muka saba gabatar da karatu na wannan littafi mai albarka, Raf'ul Malam Amar Rafa'a wa Qabada Iktida'an bi Sayyidil Anam, littafi wanda yake karantar da mu abin da ya shafi sallah da yin riko da sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane irin firka mutum yake, ko da kafiri ne, idan dai yana so ya yi koyi da manzo Allah, to ba zai zamo ya wadatu da abin da ke cikin wannan littafi ba. To alhamdulillah, yau insha Allah karatunmu zai zamo shine zama na 17. Allah mai kowa mai komai ya dawo da mu bayan dogon zango kusan wata 2 ko fin haka wanda muka yi saboda maulidai sun shiga tsakani, ba mu samu muna gabatar da wannan karatu ba. To alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suka sani, mun gabatar da karatuka masu amfani, kuma a yau mun shiga sabon shekara a watan Bature. Muna addu'a Allah ya sa wannan shekara ya zo mana dukkanin alkhairi, kamar yadda da yawa 'yan uwa sun gani ramzin wannan shekara 2021, idan aka yi tagyirinsa aka karanto shi da Larabci kuma sai ba da ramzin suna Annabi Muhammadu Ahmadu. To Allah ka sa mu gyara halayenmu, Allah kuma ka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece mu, Allah ka sa shi kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi ya zama gatan mu wannan shekaran. Allah kar ka duba aikin mu, ka duba annabin mu Annabi Muhammadu, ka taimake mu akan sa. To alal hakika yan uwa da yawa sun yi ta kira na wato samun gajeren lokaci da aka samu na rashin karatu, suna ganin kamar ko wani matsala ko na ba. Alhamdulillah, Allah ba matsala komai bace face kawai wannan lokaci da muka ɗau lokaci mai tsayi saboda hidimar maulidin Annabi Muhammadu. Da yawa wani lokaci mutum zai sati baka gida, ko kuma kana kwana 3 a hanya ko makamancin haka, lokacin karatu ma zai ritse ka kana kan hanya, ko da a ce kai kana da lokacin da za ka yi, amma akan hanya babu network. To wannan yasa ya zamto da yawan lokaci ba mu ɗauki wannan damanar ba. Amma insha Allahu da wasu karatuttuka suna nan biyowa baya, za mu yi ta yi shafuffuka daban-daban, musamman kuma wannan shafin mu na Sarki Zaki. Insha Allahu za mu ƙoƙari mu sauke wannan littafin, mu nemi wasu littattafan mu ci gaba da sakawa. To alal haƙiƙa jawabi ya riga ya gabace mu yan uwa. Duk wanda yake bibiyan mu a karatu ya san cewa duk abin da ake buƙata a isar na sako, Maulana Shehu Ibrahim ya yi ƙoƙari ya isar. Mai magana ya yi magana akan yadda za ka yi riko da sunnan Annabi Muhammadu, yadda kuma ake riko da Annabi Muhammadin kansa, sannan yaya za a yi waje idan magana ya yi karo da na manzan Allah, maganan nan na kowaye ne, yaya hukuncin wannan magana yake. Duk wannan mun riga mun wuce wannan wajen. To alal hakika abin da ya rage mana yanzu, muna babi da yake magana akan meye takalidanci. Idan an ce wane muƙalladi ne, wane mai yin takalidi ne. Misali, ni ina bin al-Imam Malik, wane yana bin al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wane yana bin al-Imam Shafi'i, wane yana bin al-Imam Imam Imam, kowane imami da wanda yake bi. To a kaddari wannan bin wane bin wane din, shin wannan taklidancin akan komai ne ake bin shugabawa ne? Komai ne dan sa Imam Malik, komai ne dan sa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, komai ne dan sa al-Imam Shafi'i, komai ne dan sa al-Imam Abu Hanifa, ko kuma wasunsu daga cikin shehunan mazhabobi? Domin da mu zo mu yi bayanin mazahib da yawan su, wanda kuma insha Allah mun kusa mu zo mu shiga mashakil na abubuwan da suka shafi sallah, musamman abubuwa wanda suke sunnoni masu kima wanda da yawan mutane sun gafala da shi. To alal haƙiƙa da mu tashi a shafi na 36. A lallai abubuwan da ake takalidi na limami, na imami, kowane ne, abubuwan nan bai wuce abubuwa guda biyar. Shine fara da cewa anna dabidal mazahib allati yuqalladu fiha innaha khamsatu ashiya. Abubuwa guda biyar su kadai ne mutum yake takalidi. Idan mutum yana so ya takalidi, abubuwa guda biyar ne kawai. Abu guda biyar ɗin nan kuma su ne ga sunan wanda za mu ji. Laha al-ahkamu shar'iyya al-far'iyya, akwai hukunce-hukunce na shari'a, amma su ɗin ma ba usul ba, al-far'iyya wanda suke na furu'. Misali, Ba za ka ce kawai ni wane Imam Malik nake bi kuma ina neman yi min ijtihadi akan Allah ko akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, abun da ya shafi sifat na zatin Allah, duk musulmi in musulmi ne akan wannan yake. Shi yasa zaka gani da yawa a matsalar da muke samu akan fahimta na sanin Allah, akan samu wannan matsalar ne. Zaka kula, idan dai an ce Allah ne, zaka ga kaɗaitakarsa, shi kaɗai yake. Duk wani wanda yake musulmi ya yarda Allah ɗaya ne. Shi yasa ba a maganin kai Batijjani ne, ko kai Bakadire ne, ko kai Arusi ne, ko kai Shazili ne, ko kai a ce dan mazhabar al-Imam Malik ne, ko dan mazhabar al-Imam Shafi'i, ko mazhabar al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ko kuma mazhabar Ahlus Sunna wal Jama'a, Ash'ariyya, Maturidiyya. Dukkaninsu ba su yarda da wani a ce masa almajiransu ba face sai in ya tsallake wannan wato a screening din, shine ya kaɗai ta Allah shi kaɗai, babu wani abun bauta in banda Allah maɗaukakin sarki. To matuƙar mutum ya tabbatar da wannan, to a nan ake fara magana. Amma mutum bai yadda ma da Allah ba, yaushe ma za a yi wani magana akan ka? Ba da kai. Sai mutum ya yarda da Allah. Shi yasa wannan ya zama babu ijtihadi a cikin sa. Shi yasa daga cikin abubuwan da ake taklidi, ana yin taklidi ne akan al-ahkam ash-shar'iyya al-far'iyya, hukunce hukunce na shari'a kuma wanda suke furu'a, ilimin furu'a. Shi yasa da mu ji ilimin fiqhu kusan gaba ɗaya zaka ji ana ce maka ilimin furu'a gaba ɗaya, haka ake kiran ilimin fiqhu. To wanda iya tambaya ce, to ai kai balash'are ne, misali ni dan aqida na al-ash'ariyya ce, ko kuma ba maturidiyye ne. Wa'innan su biyu su ake ce musu Ahlus sunna wal jama'a, wanda sun yi imani da Allah gabaki ɗaya, duk abin da Allah ya faɗa sun yi imani da shi. Amma akwai mutashabihatu na alqur'ani wanda sun zo sun jingina ma Allah ko sifan gaba ko kuma wani sifa wanda yake bai cancanta ga Ubangiji ba a zahiri, nassi ya kore shi. Misali, laysa kamithlihi shay, Allah ya kore ba wani abin da zai kama da shi. Sai a nan ya kaza an ce Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, ko Allah ya ambaci ido, ko Allah ya ambaci makyangema, ko Allah ya yi ambaci makamancin irin su yawma nakshifu an sakin wa yud'auna ila sujudi, makamancin irin wa'innan. To wa'innan ayoyi a mazhaba na Maturidiyya kuma mazhaba na Ash'ariyya abu biyu ne: akwai tafwidi, akwai tawili. Tafwidi shine abin da Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa wa'inda suka yi imani su kan wannan da kai suna cewa mun yi imani, kullum min inda rabbina wa ma yatadhakkaru illa ulul albab. Mun yi imani yanda Allah ya faɗan nan haka kawai yake, mu mun yi imani. Tawili shi kuma yakan ɗauki ma'anar, misali sai ka ce to kalmar yadu ɗin nan da Allah ya faɗa, akwai alyadu aljariha, hannu wanda tana nufin gaba ne, akwai alyadu wanda yana nufin baiwa, akwai alyadu wanda yana nufin alƙuwa, akwai alyadu yana nufin kaza. Sai ka ɗauki kalmar, sai ka ɗauko ma'ana mai kyau, sai ka jingina ma Allah. Wannan shine mazhaba na tawili. Amma mazhaba na mufawwada su kuma sai su yi tafwidin komai, mu ba mu san fassararsa ba, amin ruha kama ja'at. Mafiya yawan sahabbai akan tafwidi suke kai. To amma a yanzu sai mutum ya ma da awan cewa shi yana tafwidi, sai ya ce maka kuma a'a, Allah yana da hannu. To ai baka yi tafwidi ba, tunda ka faɗa hannu, shi kuma Allah ya kora hannu da nassi karara, Qur'ani kuma bai karo, tunda Allah ya ce laysa kamislihi shay. Wato irin wayannan shine mazhaba na Ahlus sunna wal jama'a akan aqida. To mu abin da yasa ake ce mana al-ash'ariyawa, ba al-imam Abul Hasan al-Ash'ari shine ya zo da fahimta na ash'ariya ba, ba kuma ana yin takalidin sa ba ne akai, a'a, ana siffanta mu ne a matsayin makarantansa, fahimtar mu irin fahimtarsa ce, amma ba wai takalidi ake yi a fanni na aqida ba. Fanni na aqida duk musulmi aqidar su ɗaya ne, shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne yake da kyau yan uwa in kira da mu yan ɗarikan Tijjaniya, da mu yan dukkanin sufaye gaba ɗaya, da kuma Ahlus sunna baki ɗaya, da yan izala baki ɗaya, da shi'a baki ɗaya, da wanda suke ahmadiyun ne, wanda ahmadiyun ba su cikin musulunci, a tunda su suna da imani da cewa akwai wani annabi ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wanda mu kuma manzo Allah shine muna magana yan addinin Annabi Muhammadu ne, wanda shi Allah ya yadda abi. To da dukkanin hasuka diyaniyun ne kowa ne da makamantansu. Aqida na musulunci baki ɗaya ba a magana akan musuluncin mutum balle a jingina shi da wata aƙida ma matuƙar bai yarda da Allah da Annabi Muhammadu ba. Wannan yasa usul na mazahib gabaki ɗaya dukkaninsu taqlidi bai fita a cikin wayannan abubuwan. Wannan abu na farko kamar yadda muka yi magana shine abin da ya shafi al-ahkam ash-shar'iyya al-far'iyya. Shi yasa ake cewa ilimin fiqh gaba ɗaya ilimin furu'a. Al-ijtihadiyya, wanda shi ma wannan ilimin wanda da aka ga ana yin ijtihadi, duk wanda za a iya yin ijtihadi wannan ake magana a kayansa. Wa asbabuha, da kuma sababbanta.
Sababban wayannan abubuwan da suke sababba wato yin hukunci, dalilai na hukunci, wanda duk da mu zo mu bayanin su. Na farko hukunci na shari'a, na biyu dalilan hukuncin shari'a, na uku shurut, sharuɗoɗi wanda a ce in babu kaza sai kaza, in babu kaza sai kaza, ko kuma dalilin kaza kaza ya faru. Wannan kuma akwai mawani wanda in kaza ya faru zai hana kaza. Misali in akwai bashi ya hana yin zakka, bashi ya fi ƙarfin kuɗin zakka ya hana yin zakka. Misali irin wa'annan kalmomin, ko kuma haida ya hana azumi, ko makamantan irin wannan, su ne ake ce musu almawani. Sannan akwai alhujjaj, hujjoji wanda da su ake bi a kafa dalili. Wayannan abubuwa din a cikin su su ake yin takalidi. Amma shi ahkam ash-shar'iyya an mayyaze shi da abubuwa guda biyu, sai ya zama al-ahkam, sannan ya zama ash-shar'iyya, sannan bayan ya zama ash-shar'iyya akwai ya zama al-far'iyya, sannan kuma ya zama al-ijtihadiyya. Sai ya haɗa wannan sifofi guda hudun, amma sauran dukkanin su babu wannan. Wannan idan mutum ya sani to dai zamo kana yin tafiyan addinin ka da yanci, mazhabar ka ma da yanci, komai kana tafiya cikin yanci. To wayannan abubuwa da yawa he mu buɗe ido ku biyo ni domin mu san su. Yana da wahala domin na san ba kowa ne ma zai iya ƙoƙarin bibiyan mu a wannan wajen ba, saboda karatu ne wanda yana da wahalan gaske, sai wanda yake da ƙoƙari zai fahimci abin da muke dosa. Amma na ga wasu da yawa suna ƙoƙarin rubuta tambaya, insha Allah za mu amsa tambaya gwargwadon amsan, gwargwadon tambayar da aka yi wanda muka ga za ta amfanar da al'umma baki ɗaya. Na'am. To daga cikin abubuwan da yake magana a kai, shi hujjoji shine ita ma hujja ita ma tana da dalili wanda za ta zama al-musbata lil asbabi wash shurut wal mawani. Hujjan da za a tabbatar da daliloli, da a tabbatar da shurɗa, da a tabbatar da mawani. Fa qaulina al ahkam, abin da yasa aka ce ana takalidi ne akan hukunce hukunce, ihtirada min az-zawati, to an yi ihtirazi, ma'ana an katangance banda azzat. Akwai al ahkam, akwai az-zawat. Zawat ba a yin takalidi akai, amma hukunce hukunce su kuma ana yin takalidi akan wa'annan abubuwan. Wa qawluna ash-shar'iyya, hukunce hukuncen ya muka ce na shari'a, ihtiraza min al-aqliyya, akwai hukunce hukunce na hankali. Me makamantan su? Kal hisab, kamar ilimin hisab shine kamar lissafi, wal handasa da ilimin injiniyanci, wal hissiyat da ilimi wanda ake physical theory ko wani abubuwa irin wa'annan. Wannan ba za ka ce he an yi takalidin malama ne ba, a'a, kullun sabbin fahimta ne ke zuwa. Domin idan physical ne, abubuwa ne wanda aka ce na lissafi ne, kullun tafiya yake yi. Mun sani a lissafai lissafi a fannin maths akwai lissafin da shi kullum bai da kare, bai da ƙarshe, wanda za ka ga indefinite ne, bai da ƙarshe, kawai kullun tafiya ake yi. Wannan ya kirkiri wannan, wannan ya kirkiri wannan, wannan ya kirkiri wannan, har ran tashin kiyama sun yi imani da haka zai faru. Akwai ilmul handasa. Ilmul handasa shine kamar ilimin engineering, abin da ya shafi gine-gine, abin da ya shafi kirkire-kirkire, abin da ya shafi wanda da ga an yi jirgi, an yi moto, da keke ne, kafin keke kan ma da takalmi ne, aka zo aka kirkiri keke, aka zo har aka iya kirkiran amalanke, aka zo aka kirkirin moto. To duk irin wayannan abubuwa ne wanda ba za ka ce kawai an yi takalidi akan kaza da kaza da kaza ba, wannan ba a yin takalidin su a wannan fannoni. Wa qawlina al-far'iyya, da aka ce al-ahkam ash-shar'iyya al-far'iyya al-ijtihadiyya, abin da yasa aka ce mishi al-far'iyya ihtiraza min usuluddin. Akwai abubuwa da ake ce musu usuluddin, wannan babu ijtihadi a ciki, ijtihadi bai shiga cikin usuluddin, abin da suke tushe na addini. Misali salloli guda biyar ne, duk wani ijtihadin ka iya nan da ka tsaya, ba wanda zai kara. Sallah guda biyar ne, sannan raka'an asubahi biyu ne, azhar raka'an ta huɗu ne, la'asar raka'an ta huɗu ne, magariba raka'an ta uku ne, isha'i raka'an ta huɗu ne. Wannan su ne salloli guda biyar. Sai zakka, aikin hajji, azumi. To wayannan dukka hukunce hukunce ne wanda suke suna nan usuluddin ne, abubuwa ne tushen addini. Duk da akwai abin da ya shafi kuma aqida wanda mun yi magana, shi ma ba a yin takalidanci da zaka ce a aqida kawai a gashi wani ne kawai iya abin da ya faɗa shi ne. Aqida ana buƙatar nassi ne wanda da shi ake amfani da hujja. Allah ya taimake mu. To shi nan sai ake mana bayani akan cewa wa usulul fiqhi, akwai usulul fiqhi shi ma ba a takalidi akan sa. Fa inna shar'a talaba minna al-ilma bima yajibu lahu subhanahu, domin shari'a ya nemi kowa in dai musulmi ne wajibinsa wato ya nemi ilimi wanda zai san Allah da shi, domin sanin Allah wajibi ne. Wa abdullaha wala tushriku bihi shay'a, sanan da faɗin Allah, faɗin Ubangiji wakin sarki, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Abdullahi ibn Abbas ya ce ya'ani bi ya'buduni ya'rifuni. Dole he ka san Allah kafin ka bauta ma Allah. Ashe sanin Allah ya zama mana wajibi. Shi yasa za mu yi ƙoƙari in Allah yadda a karance karancen mun nan Mu ɗauki littafi da zai karantar da mu ilimin tauhidi, wanda za mu san Allah makaɗaicin sarki, mu kaɗaita shi da cikin sufofinsa da dukkanin abin da ya shafe shi. Allah ya taimake mu. Daga cikin abin da muke magana shine akwai usuluddin, akwai kuma a usul fiqhi. Wa'innan akwai abubuwa da dama wanda Ubangiji ya wajabta mana dai mu sansa, wanda shine na farko wa ma yasahilu alaihi. Wajibi ka san menene ya wajaba a haƙƙin Allah, ma'ana alwujudu, albaqa'u, irin wa'innan sifofi, alqiyamu bin nafsi, wanda zaka ga amfanin wato qawaidi da muka ganta. Littafi ne wanda tana da muhimmancin gaske. A takaicen takaitawa, har yanzu karatu mu bai fita alwujudu ba. Wani ikon Allah, har yanzu karatunmu ba mu gama karatun ƙawa'idi ba. In dai tauhidi ne, sai dai a buɗaɗa maka, a ƙara faɗin abun, a ce maka ga ilimi kaza nan kaza ne nan kaza ne, amma tushen nan nan a cikin ƙawa'idi. Wannan ya nuna maka cewa yadda malamai suka yi ƙoƙari, Allah ya saka imani a cikin abinsu kuma ya sa yarda, shi ya sa sai ya zama duk abin da suka yi ɗin za ka ga abu ne mai ma'ana, kuma abin za ka ga ya yi tasiri, wanda mu mun rasa wannan abin. Shi yasa ga mutum ya yi mujalladi 500, mujalladi kaza, ba a ma san littafin ba. Amma ka duba mai kawa'idi da ya yi littafin, ko sunansa babu a jiki. Yau ya yi ta kame kame, wasu su ce a'a dan Fodiyo ne, wasu ce a'a wane ne, duk babu garanti, ba a san wanda ya ba. Wannan ta sa wani abin mamaki, ɗaya daga cikin wasu malamai wanda yake mai zafin aƙida yayi wani abin da bai kamata ba, wasu ya fito ce wai kawaidi a daina karanta shi, bid'a ne, kawaidi haramun ne, ya kafirta masu karanta ta. Wani abin ya ban dariya. Abin da yasa na ce ban dariya shine, a matsayinka na malami, ai mun faɗa cewa mu an umarce mu ne mu duba fi nassil qawli la fil qa'il. Idan maganan nan ya zo daga maganan wanda yake mutumin banza ya faɗi magana na daidai, sai a karɓa. Ganin hadisin zakka wanda al-Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta nasa daga Sayyidina Abu Huraira, wanda manzo Allah ya basa, shedan ya zo ya ba da abu aka karɓa saboda gaskiya ne, an karɓe shi. Qawaidi, idan kana so ka rushe littafin qawaidi, ɗauko qawaidi ka ce nan ƙarya ne, nan ƙarya ne, nan ƙarya ne. Amma ba za ka zo ka faɗa abu da ka ba. Ƙawa'idin nan dukkaninsa ayoyin Alkur'ani ne, malamai sun bi sun fitar da shi. Sufofin Allah nan gabaki ɗansu Qur'ani ne, sufofin annabawa gabaki ɗansu Qur'ani ne. To yana da kyau don Allah malamai muna duba adalci. Idan za ka rushe littafi, ka ɗauki nukudodin da ke ciki ka rushe shi. Misali yanzu in zan ba mu misali, kwanaki mun yi magana kan wani littafi mai suna Al-Usul Salasa, wanda wasu daga cikin ɗalibai na Wahabiyawa, wanda la'alla ba su ma saurari karatun ba, ko kuma ba su ma san ina muka dosa ba. Na gama zuba karatu, sai wani daga cikinsu suka kira ni. Wani ma ya kira ni, yana ya fara min magana da Larabci, yana magana da Larabci, ina sauraron sa, na daga wai kasan Saudi Arabia, yana daga Aljami'atul Islamiyya. Sai ya kira ni yake magana da ni. To abin da ya ban dariya, lokacin muna tafiya ne, ina tuƙi hakan nan, sai na ce to da Allah ya ban uzuri dan tsaya. Bayan na tsaya nake sauraron me yake faruwa. Sai eh, akramakumullahu, na saurari jawabanka akan littafin al-usul salasa, kuma wannan jawabanka na cikin littafin al-usul salasa ka ce littafin bai halatta musulmai suna karantawa ba. Na ce gaskiya ne, na faɗa. Sai ce to amma akramakumullahu, ka ce bai halatta musulmai su karanta ba, ina ganin kayi haka ne domin kai ɗan ɗarikan Tijjaniya ne, Muhammad ibn Abdul Wahhab ba kan maza ba. Sana ce wallahi kwata kwata ba haka ba ne. Littattafai nawa ne wanda mu mun gani ana karanta ba mu hana ba? Abin da ya shafi nahwu, abin da ya shafi a arudi, abin da ya shafi balaga, mukan karanta littafi na wanda yake ba ma ɗan ɗarikan Tijjaniya ba ne, wani ma bai ma san kalmar ɗariƙa ba ma, amma ya fitar da ilimin, ya bashi haƙƙinsa a fannin bahasi da research ɗinsa. Sai ce to amma ai in haka ne sai ka faɗi me yasa ka hana a karanta littafin, me yasa ka ce haramun ne? To amma alhamdulillah, a wannan lokacin da ke ya tabbatar da cewa shi ɗalibi ne, sai na ce masa to gaskiya a maganar da za mu yi in na Larabci ne kamar yadda ya faɗa, e la'alla zai yi ƙoƙari ya na sako gargaliya ko kuma sauri ko wani abu. Na ce to in dai faɗa mai Larabci, sharaɗi zai zamo kamar muƙabala ne, dan gyara masa abin da na ji ba daidai ba, kuma ni ma ina son in ya ji na ya gyara mu. To dai ƙarshen ta muka yi muwafaka, tun da Bahaushe ne dama kawai yayi ne ko ya zaci cewa la'alla ban gane ba ne mu wannan. Na ce masa to ai ka san ba zan magana ba. Na ce ya karanta, ce min ya karanta. Na ciro littafin nan na Al-Usul Salasa, na dinga quotation masa shafuffuka. Abu na farko, imani akan annabawa. Al-Usul Salasa ya kore wannan abun, ya kore wasu annabawa, musamman Annabi Adam alayhi salam.
Wanda akwai saɓani na malamai akan cewa Annabi Adamu manzo ne ko kuma mursali ne. Wasu sun rajahantar da cewa mursali ne, wasu sun rajahantar da cewa manzo. Janye, domin muna ganin bidiyoyi, hotuna, abun ya zama musu wajibi, ana durƙusa musu, su ma su durƙusa, sukan je gaban masu kuɗi su kifa. Ashe wannan abun bai kamata a ɗauko littafin nan ana to afwan, muƙaddar cewa yau wannan ƙasa tamu, muƙaddar cewa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ko kuma yau duniyan nan, a ce tsuguno matsala ce wadda wasu malamai sun tafi akan cewa haramun ne, wasu sun tafi a cikin cewa halal ne. Muƙaddar haka, taslimi jadali, duk da ma cewa babu wani maganan malamai wani sun yi saɓani a durƙuso, wannan al'ada ce ta Hausa kuma halal ne a musulunci. Mun ji hadisai karara a cikin Sahih Bukhari, ga hadisin da arba'un hadis da in mutum ya karanta ya ji yadda ake durƙusa a gaban Annabi Muhammadu. Inda haramun ne da Jibril ya kafirta. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, ya zo ya kifa ya darsa gwiwarsa a gaban Annabi Muhammadu. To ashe yan uwa, idan haka ne, na menene za a ɗauko wannan littafin? Mu ɗauko wannan littafin sannan ana karanta wa musulmi a masallatai, a ma'aikatu, a ce kuma bari a cigaba ta'addanci a Najeriya ba. Shi yasa dole muna kira da babban murya, wannan littafi na al-usul salasa da ake karantawa, a nemi wasu littattafai daga cikin littattafan Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab wanda za mu bibiya mu ga cikin sa babu wannan matsalolin, sai a bar shi sai a karanta shi. Wannan Allah da na yi niyan in dai hali ya bayar zan ɗauko wannan littafin, za mu yi dirasarsa da 'yan uwa domin mutane da yawa su fahimci inda aka dosa. Daga cikin jawabin da za mu je shine wannan matsala, kamar yadda muke magana, abubuwa da ake magana a kayi na abubuwa na musulunci da abin da ya zama wajibi mutum ya san mustahilat a fannin Ubangiji. Akwai abin da yake wajibat, akwai ja'izat, akwai mustahilat. Mun ɗauka mun yi karatu mai faɗi a littafin da muka karanta na Ashalul Masalik, wanda muka yi sharhi na Sirajus Ashalul Masalik kai, wanda muka karanta, wanda Muhammad al-Bashar ya dan mata talkesi, wanda Nazmu Ashalul Masalik, asal littafin Ashalul Masalik, shi kuma yayi nazaminta. To wannan littafi ne mai muhimmanci. Duk wannan wajibat, abin da ya shafi sifofin Ubangiji da mustahilat da wazat, duk mun karanto su. Duk abin da yake ja'izi ne cikin haƙƙin Allah mun karanta shi, mun zo mishi da dalilansa da ayoyinsa da Qur'ani da hadisi. Da abin da yake mustahili ne, wanda wannan dole da shi ake gyara imani, mun karanta a makarantar mu ta Abdullahi Matin. Kuma insha Allah za mu nemi wa'innan odiyoyin, za mu saka su a cikin wannan shafi na Sarki Zaki domin yan uwa su saurara. Tun daga kusan na ɗaya na gaban kai zuwa na bakwai ne ko na shida muka dakata, amma albarkan Annabi sallama da ke da mu ci gaba da wannan karatu shi ma na wannan littafi Nazm Ashal Masalik, domin shi yayi masail ne na fiqhu wanda mun jima muna karantar da irin wannan littattafai wanda suna da amfanarwa. Lallai yan uwa su samu su san abin da yake wajibi akan su. Na farko sanin Allah. Wannan sanin Allah kuma abin da aka sani shine akwai wajibi na haƙƙin Allah. Daga ciki mun faɗa irin su alwujudu, alqiyamu bin nafsi, alwahdaniyya, wanda duk wanda bai san wa'innan abin ya tabbatar wa Allah ba ma ya fita musulunci. Albaqa'u, wanda shine bi ma'anar dawam, wanda irin wannan almukhalafatu da dukkan wannan sifofin Ubangiji ne. To sai abu na gaba shine mustahilat, abubuwan da suka kori ga Allah. Ba zai taɓa rafkanwa ba, bayi mantuwa, bayi makanta, bayi kurumta, bayi rashin ji, bayi rashin gani. Wannan Ubangiji na magana mai zance ne da zance, shi haka Ubangiji yake, ba magana da irin maganan mu ba. Domin wasu an ce Allah na magana sai ce Allah yana magana da harafi. To ai ba kowa ba ne yake magana da harafi. Yanzu ba kowa ne yake magana da harafi ba. A'a, akwai abubuwa da dama wanda suna magana ba da harafi ba ne. Dabbobi suna magana ba da harafi ba, ba da harafi ba ne. Dabba ma yi magana ba da harafi ba, Allah bai fi ƙarfin ya magana ba da harafi ba. Abubuwa da dama suna magana ba da harafi ba. Ashe ba lallai ba ne ka ce Allah yana magana da harafi. A'a, wanda shi zance zancen Allah a barwa Allah, shi ya ce yana magana a bashi yana magana. Amma an ce harafi ne kuma ya zama bayi, shi kuma Allah ya kore mana laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. To abin da za mu ci gaba da karatu a wannan waje irin wannan ne masail wanda suna da yawan Allah da za mu zo mu ɗauko su, za mu tattauna su. To shi ɗayan uwa da ya kira ni daga ƙasan Saud, da na ƙara mai bayani, na fito masa da masail zalla, na zuba masa a gabansa, sai ya fara taraju'i, yana da a shi dama ai bai saurara ba ne, akramakallah ai haƙuri kaza kaza. To wasu ma hakan nan da aka gani yan uwa ne daga Azhar makamantansu, kaga mutum yana tambayo irin wannan. To lallai yana da kyau yan uwa muna binciken littattafai kananun nan, mu san me a cikin sa. Irin su qawaidi sama da shekara 1000, astaghfirullah, sama da shekara 100, 200 kusan ana karanta shi a Najeriya. Irin su Akhdari, irin su al-Ishmawi, irin su Izziya, littattafai ne wanda cikin su babu wani abu face karantar da addini, babu hayaniya. Sai da aka zo malaman baya bayan nan kwana kwanan nan Zaka gama karanta abu kai an tace an kawo maka daga maganar manzo Allah, wani sai ya ɗauko Bulugul Maram ya ɗauko ta ya rikita hadisan. Wanda ita ma dalilin haka ya sa muka saka wannan littafin Abdullahi Matin don mu karanta wannan littafin daga farkonsa zuwa ƙarshen sa. Ƴan uwa su san ma'anar cewa wannan hadisai da ake ɗauka a jirkita. Don yau ma na ga wani abu mamaki, wai sallan Juma'a a Najeriya an da shi ƙarfe 9. Amma inda na saurara ma garin Sokoto ne, sallan Juma'a ƙarfe 9, tun kafin rana ta yi zawali an yi sallan Juma'a, sannan kuma a haka da a yi ta yi. To abin ban dariya yanzu, dan Allah dan Annabi, yau a kaddar cewa musulmin duk duniya ana sallah bayan rana ta yi zawali, duk duniya, wani mutum kawai kai kadai don ka nuna raba kan musulmi sai ka tashi ka zo ka ce kai sallan Juma'a za ka yi kafin wannan lokacin, ka yi kira da shi don a zo a yi jayayya da kai. Da na so don yi bayani da jawaban malamin, har na bibiyi dalilansu da shauransu akan zan kawo jawabi na warware, sai na ga cewa ma abin da suke buƙata shine hayaniya a cikin musulunci, wanda mu yanzu mun wuce wannan wajen. Mutum ka ɗauki azkar, kana yawan istighfarin ka, salatu annabi, la ilaha illallah. Amma in dai hali ya ba din da a zo a karanta, in Allah da halin da zai kawo a yi haka. To amma a yi sallan Juma'a da shi ƙarfe 9 sassafe, wai da sallan Idi da sallan Juma'a duk ɗaya ne, haka kawai za a yi, lokacin ɗaya ne za a yi. To yaya dami da kuma kwanaki kwanaki kuma sallan Idin ake yi? Sai suka ce wanda ya Idi ba ya Juma'a ba, domin saboda abin da idan har abin da musulmai suke kai daidai ne, to dan Allah menene kuma kai dai sa ka zo ka domin ka raba kan musulmi, ka kawo wani fikira da wata fahimta wanda za ka yi ƙoƙarin ka faccaka kan musulmi? Wannan ba daidai ba ne. Bari mu yi a gurguje mu ƙara sau'in abubuwa guda biyar ɗin. Abu na farko, kamar yadda muka faɗa, shine al-ahkamul shar'iyya far'iyya al-ijtihadiyya, wanda mun yi magana wa'annan su ana taklidi akan ta, dukkanin hukunce hukunce al-far'iyya wanda mun yi magana. Al-far'iyya shine al-ahkam ash-shar'iyya al-usuliyya, wa usuluddin wa usul fiqh al-matlubain shar'an. Wa'annan, afwan, ɗazu na yi ta kuskuren cewa ashe a usul fiqh da usuluddin ba a yin ijtihadi akan su, ana yin ijtihadi akan su. Wa akhraja bi qawlina al-ijtihadiyya al-ahkam far'iyya al-ma'luma min ad-din bid-darura. Akwai kuma al-ahkam al-far'iyya wanda su ne wanda ya zamo in an ce al-ma'lum bid-darura, wa'annan ba a yin ijtihadi akan su. Duk abin da ya zama dole musulmi ma ya san wannan abin, ba yin ijtihadi akan su. Misalin su da mu zo gashi. Wa qawlina wa asbabuha, akwai dalilan su. Nuridu bihi nahwa zawali, misali asbab na hukunce hukunce shine kaman in an ce azzawal, idan rana ya gushe alamun lokacin sallah ya zo. Wa ru'yatul hilal, haka kallon wata, jinjirin wata, alamun wajibin azumi ya zo. Wal itlafu sababu daman, haka idan har mutum ya tallafar da dukiya to biyar abin ya kama shi. Wa nahwi zalika, da makamancin haka, min al muttafaq alaihi wa min al mukhtalaf fihi. Daga ci akwai wanda an yi ittifaki akai kaman irin wanda muka kawo, akwai kuma wanda an yi ikhtilafi, an yi saɓani. Wanda aka yi saɓani kaman tsotson shan nono so ɗaya, yaro na jariri shekara 2 sai tsotson nono so ɗaya, shin ya haramta mai 'ya'yan wannan matan kaman yadda yake a rada'a yana haramta abubuwa da dama? Wannan an yi saɓani a wajen al'imam Malik, amma al'imam Shafi'i babu saɓani da wasu maganganun makamantiyar irin wa'innan. Wa hululun najasata fi ma duna qillataini kullataini, ko kuma najasa ya fada a cikin ruwan da bai kai tulubi ba, shin wannan ruwan za a yi aiki da shi? Shi ma akwai saɓani akan wannan magana. Ma adami taghyiri, duk da cewa akwai saɓani ma adami taghyir, bayan kuma najasan dan kaɗan ne ya fada a cikin sa kuma ruwan bai jirkita ba, to wannan shin za a yi aiki da shi? To a wajen Imam Shafi'i da Abu Hanifa akwai saɓani da maganan al-Imam Malik, wanda magana ne shi ma mai faɗi, wanda mun ɗan tattauna shi akan a littafin Bulugul Maram. In kuma insha Allah za mu sake buɗe bayani in mun zo kayinsa. Wa nahwi dhalika, da makamancin haka. Wa shurutu nahwa al-hululi fi zakati, idan an ce sharuɗa wanda su ma an yi magana akan ashurut, wanda su ma ana yin taklidi akan su. Misali al-hululu fi zakati wa tahara, a shekara sai ya juyo. Alhaulu afwan, shine alhaulu kenan. Akwai alhaulu idan ya juyo, to fi zakati, a cikin zakka shi ma sharadi ne yin zakka in shekara ya juyo akan abu. Wa tahara fi sala, sai kuma wajibi mutum yayi tsarki kafin sharadi yayi sallah. Wannan minal mujamma'i alaihi, wajib an yi ijma'i akan sa. Wal wali wash shuhud, da wali da shaidu a cikin aure.
Wanda an yi saɓani akai, wasu sun yi saɓani, wanda duk da akwai saɓani ne wanda marjuhi ne, ba wai ingantacce ba ne ba sabanin nasu. Wal mawani, akwai al mawani wanda su ma ana ijtihadi akan su, kaman al haida, wanda shi yamna salat, an yana hana sallah, to akwai jawabai a kayansa. Wasawm yana hana azumi. Wal junun, haukama, da wal igma, da maye, yamna taklif, suna hana wajibcin musulunci ya hau kanka. Min al mujamma'i alaihi. Wan najasa tamna as-salah, najasa ma tana hana yin sallah. Min al mukhtalaf fi. Wa kadhalika man uddaini lizzaka, zakka ya hana, in bashi yana kan mutum ya hana yi zakka, domin ya cinye dukiyan, ya zama kuɗin ba naka ba ne, balle a ce ka yi zakka. Musulunci ya tausasa mana. Wa qawlu da al-hujajul musbata, na ƙarshe akwai hujjoji wanda da su ake tabbatar da al-asbab wa shurut, da shurut, wal mawani, da abubuwan da ake hanawa. Nuridu bihi, muna nufin sa, ma yu'tamadu alaihi, ma ya'tamidu alaihi al-hakim, abin da shugaba zai hukunci a kai ya dogara da shi, mina bayanati, na bayanai, wal qara'in, da karinoni, wa nahwi zalika, da makamancin haka. Wa hiya aidan nau'ani, ita ma nau'i biyu ne. Mujamma'un alaihi nahwu ash-shahidaini, akwai wanda yin ijma'i akai, kaman shaidu guda biyu, fil amwali, akan dukiya, wal arba'a fi zina, shaidu huɗu akan zina. Wal iqrar, da kuma tabbatarwa, mutum ya tabbatar da kansa ya ce na yi zina, ko kuma ya ce ni na yi sata, ko ya faɗi wani kalma akai. Wannan abubuwa guda wannan uku da muka kawo duka an yi ijma'i akan su. Wannan usani, nau'i na biyu kuma mukhtalaf, an saba a kansa, shine ash-shahidu, mai shaida, wal yamini, da rantsuwa, wa shahadatu, da ita kanta shaida, min asbiyan, daga yara, fil qatl, a kan kisa, wal jirahi, haka da wajen miki, wal iqrari, da tabbatarwa, idza ta'aqqabahu ruju'. Mutum ne ya ce ni na yi laifi kaza, daga baya kuma ya zo ya karyata kansa, to wannan shi ma akwai saɓani akan wa'annan shaidu da aka kafa din. Na'am. Wa shahadatun nisa, haka mata su zama su ne shaidu, idza iktasara minhunna ala sanatayn fi ma yaktasu bihinna al-ittila, idan suka kadaitu suka zama su biyu ne har suka leka. To mu a malikanci an halatta cewa in suka je suka duba abu ya inganta. To amma akwai saɓani shi ma akan sa, cewa suka zo suka ba da hukunci na aibi na al'aura ko wani abu akan hikima, ana magana ne akan matsalar aure. To akwai abin da mace ce dole sai dai a duba mace, ƴan uwanta mata su za su zo su duba. Wannan haka yake a karatu, sabanin ruwayar da shekaran jiya muka kawo wanda yake cikin littafin Shi'a, wanda aka sifanta al-Imamu Ali alaihi salam da kazamin aiki, wanda wannan Allah ya tsare mu ya nisance mu. Na'am. Wal istihlal, haka da kukan jariri, wa nahwi zalika, da makamancin wa'innan, wanda su ma wa'innan duka suna cikin al-hujjaj al-muthbatata, wanda hujjoji da ake tabbatar da ahkam na anwa, asbab da kuma shurut da mawani. Na'am. Wa nahwi dhalik, fa hadhihi al-hujjaj, wa'innan hujjoji, yusbatu biha inda al-hukam, da ita ake tabbatar da hukunce-hukunce na wajen asbab, dalilai, na haul qatl, kaman kisa, wa shurut, da sharɗa, nahu al-kaffara, kaman yin kaffara, wa adam al-mawani, nahu al-khulu min al-azwaji wa nahwihi, da kuma abubuwan da yake hana rashin hani din, kamar mutum ya zamo babu auren da makamancin wannan. Kama yuqalliduhu ulama fil ahkami wa asbabiha wa shurutiha wa mawani'iha, kamar yadda wasu malamai suke takalidi akan, ana takalidin al-hujaj al-musbata wajen al-ahkam, akan al-mawani da kuma ash-shurut da makamantansu. Wayannan abubuwa guda uku, al-asbab mun faɗa, akwai abun da ake takalidi akan sa, bari mu takaita karatu. Shine akwai al-ahkam ash-shar'iyya, al-far'iyya, al-ijtihadiyya, wanda mun yi bayani abin da ake nufi da shi. Sai na biyunsa wanda ake ce mishi al-asbab, dalilan da ake tabbatar da aiki. Na ukunsa shi ba al-asbab ba ne ba, shine ake ce masa al-ahkam ash-shar'iyya, al-asbab. Yadda na faɗa, wayannan abubuwa ne wa'inda suna da wahalan gaske, ba lallai mutum ya gane abin da ake nufi ba kai tsaye, sai in ya sa lura, ya saurara, ya ƙara saurara, ko kuma a yi haƙuri wanda ya bi bai saurari wannan jawabi ba saboda nauyinsa. Kuma abin da ya sa ya zama mai nauyi, bayani ne wanda kowannen sa babin fikihu babi ake yi, kuma hasali ma wanda ya soke littafi bakwai 10 ma bai ma gane dalilan ba. Al-asbab, al-mawani, ashurut, wayannan wasu fanni ake musu babi guda. Mutum zai soke littattafai 10, in ba an mai bayani ba, ba zai gane da su aka yi istinbadi wajen cire hukunce hukunce ba.
Saka insha Allahu ina mai ba mu uzuri na cewa yau a nan za mu tsaya, mun yi karatu na 17 kenan, zuwa lokacin da za mu tashi na 18, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wayannan su ne abubuwa guda biyar da ake takalidi a kansu. Yau shine ƙarshen karatunmu na Raf'ul Malam. Yan uwa kuma da suke tambayoyi, Allah ya ba mu ikon ganewa. Tambayan da na ga yau wani yayi, ya tambaye ni ne akan wai ko ni ne Sarki Zaki, sannan kuma waye Sarki Zakin nan, me aqidar sa? Ina tunanin haka tambayar take, kuma a wani gari yake? To, na farko dai ni ba ne Sarki Zaki ba, sunana Muhammad Nasir Shak Ado Musa, ni a garin Bauchi nake. Daga nan Bauchi, kamar yadda na ga ya rubuta kenan, yan uwa za su ga rubutun. Sannan kuma Sarki Zaki shi yake da wannan platform din wanda a cikinsa muke gabatar da karatun Raf'ul Malam. Duk da akwai wasu wanda suke ƙoƙarin ɗauka suna kaiwa YouTube, irin su Zawiya TV da wasu daban-daban wanda suke kaiwa, wanda anan ana samun karatuka daban-daban wanda muke yi. Sannan kuma na biyu, shi Sarki Zaki shi ke riƙe da wannan platform mai suna Sarki Zaki, shafi ne a page haka na Facebook. Sannan kuma a sanin da muka yi da shi, ɗan Ghana ne, yanzu yana zaune a ƙasan Amerika, kuma shi ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne. Mahaifinsa Alhaji Salihu Mai Kankan ɗaya daga cikin hadiman Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To wannan a taƙaice abin da ni ma zan gaya maka kenan, abin da na sani a kansa. Wannan iya abin da yake tambayan yau.